نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Litinin 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wace a iya cewa ta zo daidai da uku ne ko? Wancan nawa ne muke Ramadan? 13, 13. Wancan ma kamar uku ne ko? 3 ga watan March, miladiya 2026, insha Allah. A yau za mu ci gaba da tafsirin Qur'an al-Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate da ke tsakiyar garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala dacewa. Muna karanta Suratul Nisa kuma mun tsaya aya ta 10, za mu tashi aya ta 11. Mun ji Allah tabaraka ta'ala yana magana akan gado, gadon mata da yara da iyaye.
Ta 12 ba.
Okay. Za mu tashi aya ta 12. Aya ta 11 ta ce mai magana akan nawa za a ba 'ya'ya maza daga cikinsu, nawa za a bai wa mata 'ya'ya, nawa za a bai wa iyaye da sauransu. To, aya ta 12 za ta yi magana akan ma'aurata su kuma ya labarin nasu yake. Allah tabaraka ta'ala yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum, za a ba ku rabin dukiyar da matanku suka mutu suka bari. Kenan idan misali an ɗaura aure, mace ta tare sai kuma ta rasu, ana faruwa wani lokaci ma bata tare ba sai ta rasu. Yadda ake wauta a wajen guje-guje lokacin bikin aure murna, sai ka ji an yi accident, ango ya rasu, angon da bai tare ɗakin mata shi ba, ko amarya ta rasu, saboda ana wuji-wuji da ita a mota ana kaza, sai mota sai ta juya. Matar shi ce, garar da aka kawo mata, dankin da aka yi mata jere da waye-waye duka, in dai mallakinta ne, to waɗannan abubuwan sun zama gado. Iyaye su je su kwashe kayan ɗiyarsu ɗin nan da suka kai mata, wannan zalunci ne, an zalunci ango. Don galibi a ƙasar Hausa haka ake yi. Akwatunan da aka yi da jeren da aka yi mata, dankin nan, da abubuwa masu tsada, da gadajen da katifun zamani da komai da tufafi da abubuwan da aka je na kwalliya, na gyaran falo da kicin, su freezer, su free, su waye da aka yi sai a ɗin, sai a je duk sai a kwaso. Shi kuma ango ba sai da ce ka yi haƙuri, Allah ji kanwanci, shi kenan sai a tafi a bar shi da keso kuma. A yana da gado a cikin duk wannan abin da ku kawo mata, in dai nata ne. Walakum nisfu, rabi ma za a bashi. Yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wautar da sama ko a ɗauko amarya a ta kewaye gari ana wuji-wuji da su, an inda ka san ba rayuka ne da su ba. Idan suka mutu, ɗayansu na gadon ɗaya. Walakum nisfu, an fara da maza, kuna da rabin da ma taraka azwajukum, abin da matanku na aure suka mutu suka bari, in lam yakul lahunna walad, matuƙar dai ba su da ɗa, ba su da ɗa. Wannan ɗan kai da ita kuka haife shi, ko kuwa ta zo da shi daga wani gida ne, agola, in dai ɗanta ne, in dai ɗanta ne, to ba rabi za ka ci ba, za ka ci 1/4 ne, kamar yadda za mu ji yanzu nan. Nan ci aka yi in dai ba ta da ɗa. Idan ko tana da ɗa fa, hukuncin zai canza. Saboda haka nan mu kiyaye rabi in ba ta da ɗa. Sai Allah ce fa in kana lahunna waladun, in suna da ɗa, ‘ya'ya kenan, falakumur rubu'u, to yanzu kuna da rubu'i, 1/4. Wannan rabin da aka ba ku da sai a ƙara raba shi biyu, rabin rabi kenan. An fahimci wannan? Idan ba ta da ɗa ita matar, shi mijin za a ba shi rabin dukiya. Idan kuwa matar tana da ɗa ko ‘ya, ko tare kuka haifa, ko a agola ce, to za a ba mijin rabin rabi, kwata kenan. An fahimci wannan? Sharaɗi kawai in ba ta da ɗa, to kana da rabin dukiya, rabi kuma sai a koma da shi gida, iyaye da ‘yan uwa sai su ci gado. Idan ko tana da ɗa ko ‘ya, to ‘yan uwa ba za su yi gado ba, kamar yadda muka ji can baya.
Sai dai iyaye su yi gado. Allah tabaraka ta'ala ce in ko suna da ɗa, ‘ya'ya, ko da kai aka haifa ko ba da kai ba ne, sai ta mutu ta bar ɗanta ko ‘yarta daga kai ko daga wani gida, to sai Allah ce falakumur rubu'u, kuna da rubu'i, 1/4 kenan, mimma tarakna, akan abin da suka bari gado. Duk abin da mutum ya mallaka in ya mutu ya bashi ana kiransa gado, ko allura ce. Saboda haka kar ku zalunci magada ko da ƙwayar allura ƙwaya ɗaya, baya halatta. Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya ko bashi. In ana bin ta bashi, to za a fara cire bashi, a biya mata bashi. Kar a bari a kai ta kabari ma face an biya bashi. Idan akwai wasiya da ta yi, misali ta ce na riƙe ‘yar ƙanwata ko ‘yar yata ko ‘yar ɗan uwana, na riƙe ta ta isa aure, kuma ina nufin yi mata kayan ɗaki, da Allah ko bayan raina in wanci ta samu miji a yi mata kaza, a yi mata kaza. Wasiya kenan, will. To wannan ana son lallai sai zama sumuni, 1/8. Idan ba ɗa, za a ba matar 1/4. Inda ɗa, sai a bata 1/8. Ma'ana wannan 1/4 sai a raba biyu, sai a bata rabin kwata, rabin kwata. Wanda ya san galibi mata da haka suke awo, sai su ce rabi, rabin rabi, kwata, rabin kwata. Rabin kwata shine 1/8, rabin rabi shine 1/4, rabi kuma shine 1/2. A haddace wannan. Mimma taraktum, daga cikin abin da kuka bari gado, min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, yutusuna biha aw dayn, da kuka yi ko kuma bashi. Wato in akwai bashi, ya mutu ya bar bashi, to sai an biya bashin tukuna. Idan akwai wata wasiya da ya yi, a ba wani kaza ko a yi ma wani kaza ko a gina kaza, sadakatun jariya, ko a yi kaza, a yi kaza, sai an yi lissafi an ga abin da ya ce a yi ɗin bai kai ko bai wuce 1/3n dukiyar da ya bari ba. In wasiyar shi ta wuce 1/3n dukiya, ba a zartarwa. Sai a duba a kwarkwanta a ce mutane biyar ko shida ya ce a alheri. Wani ya ce a bashi miliyan 3, wani ya ce a bashi miliyan 2, wani ya ce a bashi miliyan 1, wani ma 500,000, wani kaza. To sai a ce kun ga wasiyar da Alhaji ya yi ta wuce 1/3n dukiya. Yanzu za mu ɗauko 1/3n dukiya ne sai mu raba muku gwargwadon yawan wasiyar da aka yi wa kowa. Misali, in an buga lissafi an ga percentage, wato 1/10n abinda za a ba wane kaza ne, sai a ce wane, eh, to kai ga 500,000. A maimakon da an ce za a baka miliyan 2, ka yi haƙuri, iya abin da kason ka ya faɗo kenan. Kai kuma da aka ce za a baka miliyan 1, ga 250,000, ka yi haƙuri. Kai kuma da aka ce za a baka rabin miliyan, ga kaza. Hakan nan ake. Saboda me? In an yi lissafin dukiyar, kar ta wuce 1/3n abin da ya bari gado. An fahimci wannan? Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in kana rajulun, idan ko mutum ne da yurasu kalalatan, da ya bar gadon kalala, dukiyar da take kalala ita ce dukiyar da babu ɗa da zai gaje ta, babu ɗan ɗa, ɗan jika ke, a jikan ɗa, a ɗan ɗa ne ba ɗan jika ba, ɗan ɗa shi jika na wajen ɗa namiji. Wannan malamai sun yi tufaki a haka. Misali, abin da ake nufi shine idan mutum ya mutu, amma ɗanka ya riga ka mutuwa, sai dai ya yi aure ya haifi ɗa, to wannan ɗan jikan kenan mamacin a yanzu zai yi gado a mamadin ɗan mamacin, a mamadin uban shi kenan. Wani gurbi da ya bari, shi jika Ta wajen ɗa namiji sai ya hauro sama, sai ya cike wannan gurbin. To ko da jika ne ta wajen ɗa, to shi ma yana matsayin ɗa ne. To idan babu ɗa, babu ɗan ɗa, jika kenan, babu kowa a ƙasa, babu kowa a sama. Sama ana nufin iyaye, uwa da uba. Babu uwa ba uba, sun riga shi mutuwa, kuma bai yi aure ba, balantana ya haihu. To wannan ya bar abin da ake cewa kalala, ya bar kalala. Ba sama da za su yi gado, iyaye kenan, babu ƙasa da za su yi gado, ‘ya'ya. Ko da kuwa ɗa ne na wajen ɗanka namiji, babu. Kamar yadda na ce da ma misali ma a ce bai taɓa aure ba, kaga magana wai jika ma duk bata taso ba kenan. To wannan dukiyar ita ake kira kalala. Ya za a yi? Ba zai rasa wani ba daga cikin ‘yan uwa shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma li'ummai, uwarsa ɗaya, ‘yan uwa ne. Mutum ba faɗuwa zai daga sama ba a ce baya da iyaye, baya da ‘ya'ya, bai da ‘yan uwa. A'a, dole sai an samu wani. Idan baya da iyaye, sun riga shi mutuwa, kuma shi bai aure ba, balantana ya haihu, ba yana da ‘yan uwa, yayyi ko ƙannai. To shine Allah yake cewa idan mutum ya bar kalala, a imra'atun, namiji ne ya mutu ya bar kalala, ko mace ce ta mutu ta bar kalala, walahu akhun aw ukhtun, amma yana da ɗan uwa ko ƴar uwa. Lalle kam sai ya samu haka. Bayan da za a ka ce ko da kai kadai, ka ce ni kadai iyayena suka haifa, wataƙila ana iya samu su kuma sun mutu, ni kuma ban haifi kowa ba. Wannan ko family ɗin sun ƙare ke. To amma idan misali yana da koda ɗan uwa ɗaya ne, yana da ɗan uwa ɗaya ko ‘'yar uwa ɗaya, ƙwaya ɗaya ake nufi, ‘'yar uwa ƙwaya ɗaya ko ɗan uwa ƙwaya ɗaya, fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne daga cikin su biyun zai ɗauki ɗaya bisa shidan dukiyar da mamaci ya bari. An fahimci wannan? Sai ce fa in kanu akthara min zalik, in ko sun wuce ɗaya, wato sun kai biyu ko uku, ‘yan uwan ne duk, ko huɗu ko fiye da haka, duk ‘yan uwan shi ne, akwai shaƙiƙai, akwai li'ummai duka. Sai Allah ce falahum a fahum shuraka'u fi thuluth, to sai a ba su ɗaya bisa ukun dukiya, sai su yi tarayya. Ku ji wannan maganar da kyau, Ƙur'ani muke karantawa. Idan mutum ya mutu ya bar kalala, babu ‘ya'yan da za su gaje shi, amma yana da ‘yan uwa ko biyu ko uku ko sama da haka, to za a ba su ɗaya bisa ukun dukiyar da ya bari, sai su raba daidai. A nan ba za a ce lizzakar mithul hazul unsayayn ba. Ƙur'ani ne kuma fa, ba a ce namiji za a ba shi biyun na mace ɗaya ba, ba faɗa haka ba. Daidai wa daida za su raba. Kenan a gado akwai inda mace take samun sama da na namiji, akwai inda mace take samun daidai da na namiji, akwai kuma inda namiji yake samun biyun na mace a gado. A cikin Ƙur'ani mun karanta wannan. So ba wai koyaushe ne lizzakar misl hazul unsayayn ba, ko lizzakar misl hazul unsayayn, ko da yake an ambace su akan ƴaƴa ne, amma in karanta Ƙur'ani za mu ga ba ƴaƴa ne kawai ba. Iyaye ma, idan mutum ya mutu ya bar iyayen shi, bai da ƴaƴa, bai da kowa, ba ƴan uwa, ai Allah tabaraka ta'ala ya ce a ba uwar sulusi. To shi uban yana da nawa? Sulusani, biyu kenan. Kaga annan an yi li zakari misal hazalun sai a iyaye ma. Ashe shi sa da Allah yake cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wane ne yafi buƙatar dukiyar mamaci a cikin duk waɗanda ya bari? To su ne za su samu kaso mafi tsoka. Idan yana da ɗiya mace, ‘ya'ya sun fi buƙatar dukiyar mamaci fiye da iyaye, saboda iyaye sun shekaru ya yi yawa, jiran kawai ta Allah suke ta kasance. Amma waɗannan su ne ake tunanin watakila suna da mustaqbal, suna da future. Saboda haka ashe sun fi buƙatar dukiyar ubansu Sama da kakanninsu. To shi yasa sai a ba su fiye da na kakannin. In mace ɗaya ce, za a ba ta rabin dukiya, a halin baban kakanta namiji ba zai gaji abin da ya kai haka ba. Ashe mace nan ta fi namiji gado. Kuma gashi yanzu muna jin cewar idan 'yan uwa suka gaji kalala, za a ba su ɗaya bisa ukun dukiya, su raba daidai wa daida, namiji daidai da mace, tunda ba wanda zai ce ai ni na fi ki kusa da mamaci, ko duk ɗaya suke. Allahu akbar! Wani aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi fa ya raba gadon nan. Kun ji, wani lokaci mace ta samu kaso sama da namiji, wani lokaci su raba daidai wa daida, wani lokaci kuma namiji ya samu kaso har rabin na mace. So idan mutum ya ce an zalunci mace dan an ce a bata rabin na namiji, to a inda kuma aka ce a bata sama da na namiji, nan ma sai a ce an zalunci namiji. Babu zalunci a cikin hukuncin Allah, babu. Duk wanda ya ce muku ana baiwa mace rabin gadon namiji an zalunce ta, sai ku ce ya karanta Qur'ani. Akwai wasu wuraren da kuma mace tana samun daidai da namiji, akwai wasu wuraren da kuma mace tana samun ma har sama da na namiji. Nan wajen me yasa ba ku ce an yi zalunci ba? Babu zalunci a cikin hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta daidai ne. An fahimci wannan? Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Kawai mu ce mun ji, mun yadda ya Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin, bayan wasiya ko bashi. Wato in mamacin yayi wasiya ko kuma ya ce ana bin shi bashi, a fara gabatar, ana gabatar da bashi akan wasiya. Sai an fara biyan bashi sannan za a yi maganar wasiya in akwai. In kuma babu wasiyar, shikenan magana ta ƙare. Ghaira mudar, ba tare da cutarwa ba. Kar ku cutar da masu gado ku hana su gadon, kar ku cutar da waɗanda aka yi mawasiya ku hana su wasiyar, kar ku cutar da masu bashi. Ku biya bashin mamatanku kafin jikinsu ya sanyi. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin jikinsu ya sandare, ma'ana kafin a kai su kabari, ai maza maza a biya bashi. Wasiyatan min Allah. To waɗannan duk gaba ɗayan maganganun da muka yi tun daga magana akan rabon gado, yusikum Allah fi auladikum, Allah tabaraka ta'ala sai ce wannan wasiyatan min Allah, wasiya ce, wato shawara ce, ko a ce umarni ne daga Allah. Allah yana muku umarni ku raba gado yadda ya bayani. Wallahu alimun, domin Allah shi masani ne, ya fi ku sanin wanda yake da buƙatar komai sama da wani. Halim kuma mai juriya ne, mai haƙuri ne. Za ku saba mashi har sai kun zo kun dawo gare shi kafin ya hukunta. Amma Allah ta tabaraka ta'ala na cewa wa man faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha
بينهم
bainahum, ko fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Idan mutum ya ji tsoron, wanda aka baiwa wasiya suka ji tsoron cewar shi wanda ya wasiyan nan akwai kuskure da ya yi, ko kuma da gangar akwai ma zalunci da ya yi, to sai mutum da aka ba wasiyar sai gyara. Allah tabaraka ta'ala ce babu komai. In fact ma abin da ake so kenan. Kun lura cewa wannan mamacin ya ce a ba wani, a ba kuma wani magajin shi. Manzo Allah kuma ya ce la wasiyata liwarithin, ba a ƙara ma mai gado kuma da wasiya, ba a yin haka. To sai a fakaice sai ya ce ai kaza kaza, ko ya rubuta wata takarda ta boge, ko uwar wannan yaron ta rubuta takarda ta sa wa mamaci ya sa hannu, saboda lalle a ƙara ma wannan yaron nata wancan gidan ko wancan motar ko kaza ko kazan nan. Sai kai ka gano cewar akwai kuskure ko akwai ganganci, sai ka gyara. Allah tabaraka ta'ala ce fala ithma alaihi, babu laifi a kanka, ba kai laifi ba, ka ma taimakin mamacin ne, domin zai rage tambayoyin kabari.
Me yasa kai kaza? Me duk tunda ka gyara ka taimake shi. Inna Allah ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana. Ashe dokokin Allah ba a saba su. Wanda ya ƙetare dokar Allah, to bari ku je a aya ta gaba sai Allah ya ce
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Na'am, da farko Allah tabaraka ta'ala ya fara magana akan waɗanda suka bi dokokinsa, kafin nan yi magana akan waɗanda suka saba. Allah ya ce tilka hududullah. To kun ga fa waɗancan fa hukuncin menene? Hukunce hukuncen Allah ne, iyakokin Allah ne, hukunce hukunce ne. Allah tabaraka ta'ala ce ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku ƙetare. Shine hudud, iyakoki. To hukunce hukuncen Allah ne da Allah da kansa yayi hukuncin. Sai ya ce wa man yuti'illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a, ya bi abin da yake cikin Alƙur'ani, wa rasulahu, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, ya bi abin da manzon Allah ya karantar, ya sharhin Qur'ani a cikin daga cikin hadisansa, yudkhilhu jannatin, Allah ce zai shigar da shi aljannatai. Aljanna, dan aljanna ne duk wanda yawa Allah da'a, ya bi Qur'ani, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ya bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu wanda suka tabbata daga gare shi, yudkhilu jannat, Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda a ciki akwai ƙoramu iri-iri, rivers, ko ka ce pipes a harshen zamani, iri-iri. Allah tabaraka ta'ala ce mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kaɗan daga cikin nau'ukan abubuwan marmari da kayan daɗi da ke cikin aljanna. Allah ya ce akwai ruwa wanda yake ruwa shine gareriya garau, ainihin ruwa na aljanna. Allah ya sa mu sha ruwan aljanna. Da madara ta aljanna, ainihin madara wadda ba ta tsami, ba ta lalacewa, da kuma ainihin zuma. Kafin zuma ma akwai giya ta aljanna, irin ta aljanna fa, ba wai giya ta duniya mai wari ko mai sa maye, tana sa maye mutum ya riƙa faɗin maganar da inda za ta sake shi ya ji abubuwan da ya faɗa sai ya ji haushin kansa. Wannan duniya kenan. Amma ita giyar lahira suna ne kawai, amma ba ta sa gaul, ba ta sa kuma faɗin magana ba iyaka. Suna ne kawai. Ita da take da kamshi, Allah ce khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Akwai zumar aljanna wacce zuma ce daga aljanna, daga duk ni'imomin da daga al'arshin Allah suke bugowa. Zumar duniya ko ai suna ce kawai, kashin wani kuda ne ba, kuda ne zai kashi sai mutum ya lashe yana cewa da daɗi. Amma ita ko zuma aljanna daga al'arshin Allah take bubbugowa. An fahimci wannan? To wannan kaɗan kenan daga ciki. Allah tabaraka ta'ala ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, in ko ɗiyan ice ne duk sa'ad da aka ba ku ɗiyan ice kuka ci, kowanne kuke buƙata za a ba ku, ba wai miƙo muku za a yi ba, ku za ku tsinka da kanku. Qutufuha daniya, ba tsinki, ba tsalle, ba makata, ba a'a, mutum yana tsaye ya tsinka, yana zaune ya tsinka, yana kishin gida ma ya tsinka. Kullama ruziqu minha min thamaratin, duk sa'ad da aka ba su ɗiyan ice suka ci, qalu sai ce hadha alladhi ruziquna min qabl, ai irin wannan ne aka ba mu ɗazu ɗazu ɗin nan da yi wa cikin gidan aljanna kenan.
Duk sa'ad da mutum ya ci ɗiyan ice ɗaya, kamar misali mu ɗauki mangwaro, shine zamanin shi ne yanzu ko, idan mutum ya sha mangwaro ɗaya, in ya ce a ƙaro mishi, sai ya ji wannan na biyun ya fi na farkon daɗi. Ya ce a ƙaro mishi, sai ya ji na ukun nan ya fi na biyun, ya fi na ɗayan daɗi. Hakan nan kawai kamannu ne, za a ga eh, kama ne, wannan mangwaro ne, za ku iya fahimta shi. Amma duk sa'ad da mutum ya ci, sai ya ji kuma daɗin ya ƙaru. Wa bihi mutashabiha, kawai an yi shi yayi kama da juna ne, amma akwai wasu abubuwa ƙari. Ko kuma a kullama rizqu minha min thamaratin rizqan, duk sa da aka ciyar da su, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, duniya kenan. A nan duniya mun sha mangwaro, mun san irin, amma muka sha na aljanna sai mu ce a subhanallah, wannan ya ɗara na duniya. Wato bihi mutashabiha, amma an yi shi kama da juna. Kina ganin mangwaro aljanna zaki ce mangwaro saboda kin sani, amma kuma daɗin shi, test ɗin shi ya ɗara na duniya ninkin ba ninkin. To ita aljanna haka take, daɗi kan daɗi ne, kuma daɗin baya yankewa. Ba ibada, ba sallah, ba azumi, ba za ce Ramadana ya kewayo ko watan azumi, 'yan aljanna ku shirya, babu. Babu jini ko wani iri. Azwajin mutahhara, ba jini kowane iri. To aljanna kuwa duk wanda ya shige ta, ai alhamdulillah, Allah tabaraka ta'ala zai gaskata mana alƙawarinsa insha Allah ta'ala. To shine a nan Allah yake cewa ya yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sai ya ce kuma khalidina fiha, za kuma su dawwama a ciki. Babu ranar da za a ce mu fita daga aljanna, babu ita ne. A wani wurin ma sai Allah ce khalidina fiha abadan, taukidi, an ƙarfafa magana, ba za su fita, za su dawwama ciki har abada. Ko ba ce har abada ba, dawwama dawwama ce aljanna. Domin ita aljanna komai daɗinta, idan da za a ce maki za ki fita wata rana, to daga lokacin da za ki ji labarin za ki fita, za ki daina jin daɗin aljanna. Shi sa Allah tabaraka ta'ala sai ce ba a fita har abada. Da za a ce hajiya, nan da shekara tiriliyon 1 za a cire ki daga aljanna, misali ne ba, ba wanda za a cire aljanna insha Allah. To daga lokacin za ki fara kirgawa, countdown, tiriliyon 1 saura kwana, a cire kwana ɗaya, cire kwana biyu. Da ya rage saura shekara 10, hankalinki ya dinga tashi kenan. Da ya rage saura shekara ɗaya, hankalinki ya fi kowa. Da ya rage saura kwanaki, sai ki ji abincin aljanna ma ba za ki iya ci ba, sai ki rame, ki tsiyaye. To shi yasa cikin hikimar Allah ba a fita. Ya ɗan aljanna kullun daɗi yake ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a suranta mutuwa surar rago, sai a kira mu a ce ya ahlal janna, ya koyan aljanna, sai mu amsa labbaika rabbana wa sa'adaik. Sai a ce kun gane wannan? Sai mu ce mutuwa ce. Sai a kira 'yan wuta, sai dole su amsa, a ce sun gane wannan, su ce mutuwa ce. Sai a yanka ta a gabanmu, sai a ce ya ahlal janna, sai mu amsa, sai a ce khuludun, ku dawwama. Wa ya ahlan nar, 'yan wuta ma kira su, dole su amsa, a ce musu khuludun, su ma dawwama za su, saboda an kashe mutuwa, babu mutuwa. La ya mutu fiha wa la Yahya. Dan wuta ba zai mutu ba, duk wahalar da zai sha ba zai mutu, kuma ba zai rayuwar jin daɗi ba. Saboda me? An kashe mutuwa. Wannan zai ba 'yan aljanna natsuwa da kwanciyar hankali cewa lallai ba za su mutu ba, wannan ni'imar za ta dawwama ne. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala sai ya kira mu a aljanna, sai ya ce ya ahlal janna, sai mu amsa. Sai ce kun ji daɗi, har raditum, kun ji daɗi? Sai mu ce su wane ne mu da ba za mu ce mun ji daɗi ba? Mun ga abin da ido bai taɓa gani ba, mun ga abin da kunne bai taɓa jin shi ba, mun ga abin da zuciyar ɗan adam ma ba ta taɓa tunaninsa ba. Dama manzo Allah haka ya ce a cikin aljanna akwai waɗannan. Saboda haka mun ji daɗi ya Allah. Sai Allah ya ce bana muku wani abun da ya fi wannan daɗi ba. Mu ce har akwai wani abu da kuma zai fi aljanna daɗi ya Allah? Sai Allah sai ya ce To ku sani ya ku ‘yan aljanna, na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba. Sai kuma mu ji daɗi, mu ce ashe a cikin aljanna kuma akwai wani abin da yake zai sa mu ji daɗi kuma ya fi aljanna. Saboda idan Allah zai fushi da mu, wata rana zai kulla aljanna ya kore mu. To ya ce ba zai, ya yarda da mu. Wa ridwanun min Allah akbar, ai yarda Allah ma ta fi ma aljannar. Can wata rana kuma sai Allah ya kira mu, ya ahlal janna, sai mu amsa, labbaika rabbana wa sa'adaik. Sai ya ce, shin ba na yi muku wani abu za ku ji daɗi ba? Sai ce, mun ga abin da ido bai taɓa gani ba, mun ga abin da kunne bai taɓa ji ba, mun ga abin da zuciyarmu ba ta taɓa tunani ba, kuma ka yarda da mu, har akwai wani abu kuma da ya fi wannan daɗi ya Allah, muna cikin aljannan nan. Allahu akbar. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya yaye shamakin da ke hana ɗan adam ganin Allah nan duniya, sai mu ga Allah, haƙiƙanin Allah, abin bautanmu tabaraka wa ta'ala, sai mu ji daɗin da ba mu taɓa jin irinsa ba. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Fuskoki a wannan lokacin za su yi haske saboda za su ga ubangijinsu. A ƙiyama fa, a aljanna za a ga Allah a filin hisabi, amma lokacin na ana cikin tashin hankali da tsoro, mutane ba za su riƙe komai ba ma da suka gani. Amma a gidan aljanna cikin natsuwa ne da kwanciyar hankali za mu ga Allah. Har manzon Allah yake cewa ba sai ku yi torereniya ba, kamar yadda kuke ganin wata ɗan daren 14, haka za ku ga Allah tabaraka ta'ala. Ba mai cewa wani sunkuya ko ginin nan ya tare ni. Yadda dai kuke ganin rana, ba a cewa wai sunkuya, kowa a ko'ina yake zai ga rana, ko in wata ne, kowa a ko'ina yake zai ga wata ko. To hakan nan kowa a ko'ina yake a cikin gidan aljanna zai ga Allah tabaraka ta'ala. Yaya kamannin Allah yake? Ku bari mun shiga aljanna ku tambaye ni, zan ga mu insha Allah. Allah ya sa mu cika da imani. To Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa zalika wa zalika al-fawzul azim. Wannan fa ita ce hayewa mafi girma. In kuka ji an ce mutum ya haye, ba wai ana nufin ya yi rubda ciki da dukiyar al'umma ba, ya samu babbar kujerar da zai sata cikin shekara 2, ya sai gidaje 200 a Abuja, ya sai gidaje 50 a Dubai, ya sai kaza, ya sai motoci inda ka san kamfanin sai da motoci, ya sai kaza. A'a, ba wannan ake nufi ba, shine hayewa ba. Mutum ya ji shi a cikin gidan aljanna, wannan ya haye ke. Mutum ya ji shi a cikin gidan aljanna, to mutum ya haye. An fahimci wannan? Wa zalika alfawzul azim, wannan shine hayewa mafi girma, babban hayewa kenan. Allah ka sa mu haye. Sai Allah ya magana kuma masu sabawa, sai ya ce me?
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Can baya fakar mu manta, Allah tabaraka ta'ala ya ce kun ga dokokin Allah kenan, hukunce hukuncen Allah kenan da yayi game da gado, ga yadda za a ba wane, ga yadda za a ba wance. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce tilka hududullah. Da fari sai fara magana kan masu wanda suka bi, ga aljanna da za a ba mu, ga kaza ga kaza. Amma sai ce wa man ya'sillaha, wanda ko ya saba wa Allah, ma'ana ya saba dokar Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, ma'ana ya saba wa bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na hadisansa, wa yata'adda hududallah, kuma ya ƙetare dokokin Allah, wato ya shure su, ya ƙi bi, ya ce mu yanzu a wannan zamanin ai yanzu ana bin constitution ne, ko kuma a yanzu a wannan zamanin ai in ka ce za ka bin shari'a kai ne baya, ai kaza, duniya ta ci gaba. Wato shari'a musulunci ba ci gaba ba ce.
Idan mutum ya ƙetare dokar Allah, Allah ce yudkhilhu naran, za a shigar da shi mai wuta, khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta. Bai da za a yi ka aibanta ainihin nassin Qur'ani ko ka aibanta nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ƙaryata kuma ka shiga aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi sa Allah ce yudkhilhu naran, kuma sai ya ƙara da khalidan fiha, dawwama zai yi a ciki. Domin inkarin ayoyin Allah kafirci. Ka ce baka yadda ba, mu ba mu yadda ba wallahi, wannan zalunci, an zalunci mace. Ka ji wai har wasu suna da wai ƙungiyar neman haƙƙin mata. Akwai neman haƙƙin mata da ya kai Ƙur'ani? Ai babu. Da mace ya take, amma yanzu fa, yanzu fa duk waɗanda za su ce suna son kawai ku saba ma dokar Allah. Kuma duk wanda ya saba wa dokar Allah, Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu yudkhilhu naran khalidan fiha, za a shigar da shi wuta kuma zai dawwama wutar. Allah ka raba mu da wuta. Walahu azabun muhin, kuma yana da azabar wulakanci, kaskanci. Dan ita azabar wuta kowace daga ciki azabar kaskanci ce. An fahimci wannan? Allah ka raba mu da azabar kowace iriya, da ta wulakancin da ta kaskancin da mai raɗaɗin da duk, Allah ka kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ɗauko wanda ya fi kowa jin daɗi a duniyar nan, shi tun da aka haife shi cikin ni'ima yake, har ya kuruce shi cikin ni'ima, ya samartaka shi cikin ni'ima, ya shekarun tsufan shi cikin ni'ima, har ya koma ga Allah cikin ni'ima, bai taɓa shan wahala ba. Da za a ɗauko irin wannan, in akwai shi, a gitta shi gittawa ɗaya a wuta, one second sai ya manta duk ni'imar da ya taɓa sha duka. Da za a tambaye shi nan, ka taɓa shan ni'ima? Sai ce shi bai taɓa ma sanin ma ko mece ce ni'ima, saboda mai bala'in wuta, one second ya manta. To ina ga wanda za a ce an sa shi a wuta ya yi yini ɗaya, yini ɗaya kuma yinin lahira, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, ko kuma alf sanati mimma ta'udun, 50,000, shekara 50,000 ko shekara 1,000. Ya shekara 1,000, yini ɗaya fa kenan. Wanda za a sa shi saƙon ɗaya zai manta duk wata ni'imar da ya taɓa sha. Ina ga wanda za a sa shi yini ɗaya? Ina ga wanda za a sa shi sati ɗaya, mako ɗaya? Ina ga wanda za a sa shi wata ɗaya? Ina ga wanda za a sa shi shekara ɗaya? Ina ga wanda za a ce kawai ba a san iyaka ba, kai ne na ƙarshen fita a wuta? Ina ga wanda za a ce to dawwama zai? Sakon ɗaya fa sai mutum ya manta duk ni'imar da ya taɓa sha. Ita wuta bala'i ce, Allah ya raba mu da ita. Kar mutum ya yi fatan a sa shi a wuta sam, ko maƙiyinka karkace a sa shi a wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce me?
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت، حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Na'am, wannan ayar za ta shiga wata sabuwar magana ne, mu bata sai gobe in Allah ya kaddara rayuwar mu. Mu amsa tambayoyi. Dan an gama maganar gado kuma yanzu. Ga wata tambaya nan aka ce, assalamu alaikum malam, idan mutum ‘ya'yansa duka mata ne fa, ‘yan uwansa za su shigo cikin dukiyar in ya rasu? A'a, sai dai kawai in an ga dama a ci da su, tunda Allah ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Ana iya ɗiban wani abu a ba su don su ɗan samu sauƙin rayuwa, babu komi. Amma a ce suna da gado rubutacce, a sai dai idan ba 'ya'ya, ba ɗa ba 'ya, to shine sai su shigo su raba dukiyar uwarsu ciki kashi biyu, da za ta gaji sulusi sai a ba su sudusi su raba 1 over 6. Malam, idan namiji ya yi kyauta ma 'ya'yansa manya, ya mallaka musu abubuwan da suka fi daraja kamar gidaje da sauransu, ya fifita manya akan ƙanana, idan ya rasu za a iya gyara wannan kyautar? Idan uba ya baiwa wasu daga cikin 'ya'yan shi dukiya, ya masa kyauta bisa ga wata ƙa'ida, misali ya ce duk wanda ya yi na ɗaya a jarabawa zan ba shi kaza, ko kuma ya ce duk wanda ko wacce ta isa aure zan mallaka mata gida, ko zan mallaka masa gida ko mota ko kaza, ƙa'ida ce wadda bai saɓa ba. To kafin ƙananan su taso a yi masu irin wannan sai ya rasu, wannan babu komai, ba wai ya fifita su ba ne. Amma idan ya fifita ne da nufin cewa dan su manya ne, ko kuma dan su 'ya'yan matata ta farko ce, don wani lokaci galibin manyan 'ya'yanka ai ita uwar gida ke haihuwarsu, to shikenan sai ce bari ya rewarding ɗinta da kaza da kaza, wannan zalunci ne. Nu'man ɗan Bashir ya yi wa ɗansa kyauta mai yawa, sai mahaifiyar, sai matar shi ta ce, "Je ka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Sai ya ce, ya Rasulallah, na ba ɗana Nu'manu kyautar kaza kaza, sai matata ta ce in zo in tambaye ka. Sai maza Allah ya ce, kana da wasu 'ya'yan bayan wannan? Sai ce eh. Sai ce, ka yi wa sauran 'ya'yan irin wannan kyautar? Sai ya ce a'a. Sai manzo Allah sai ya ce, to tashi ka bani wuri, domin ni ba zan shaida zalunci ba, inni la ashhadu ala jawrin ko zurin, bana shaidar jawr, zalunci. Ma'ana idan mutum ya fifita wani ko wasu daga cikin 'ya'yan shi akan sauran saboda wani dalili wanda yake ba shari'a ba ta yarda da shi ba, zalunci sunansa. A wata ruwa yake cewa, kana son duka sai maka da'a sai maka biyayya? Sai ce eh. Sai ce, to tashi ka ban wuri, bana shaidar zalunci. Ma'ana mutum zai kawo ɓaraka cikin 'ya'yan shi kenan. Daga lokacin da suka gane cewa ubansu yana fifita 'ya'yan ɗakin wance akan sauran, to sun dinga gaba kenan. Irin shi ne mutum ya mutu ma gado sai ya gagara a raba, kowa ya taɓa layi ce shi kaza ne, shi wannan ce kaza ne. An fahimci wannan? To wannan zalunci sunansa. Irin haka kenan idan mutum ya mutu sai a gyara zalunci. To min khafa min musin janafan kenan. An fahimci wannan? Amma idan ba haka ya ba, ƙa'ida ce yasa kuma ya aurar da 'ya'ya maza da mata na ɗakuna daban-daban har kaza, kowace ko kowanne yana yin masa abin da ya alƙawari, to wannan ba zalunci ba ne. Ana encouraging ɗinsu ne don su yi aure, ko kuma ana encouraging ɗinsu ne don su ci jarabawa ko wani abu. Saboda hakan nan duka da za su yi, su ma za a yi musu. To wannan ba rigima tsakaninsu. Amma don a ce a waɗannan sun fi kama da ni, ko sun fi mun biyayya, ko na fi ƙaunar uwarsu, ko kaza, wani dalili wanda ba dalili ba ne, to wannan zalunci ne, bai halatta ba. Malam, ka ce babu jini a aljanna, a jikinmu ne mu 'yan adam? Ka ƙara yi mana bayani. Abin da nake nufi da ba jini, ba wai babu jini ne da yake gudana ba, ai wai na saya ne. Babu jinin al'ada, babu jinin biki, shine azwajun mutahhara, tsarkakakku, ma'ana daga barin yin jinin al'ada, daga barin yin jinin biki. An gane abin da ake nufi kenan, ba wai ba jinin da yake yawo a jikinmu ba.
Yawwa, Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. To, idan na fahimci tambayar, take cewa mutum ne yake da mata huɗu, sai ɗayarsu ba ta haihuwa. To da ya ga yana rashin lafiyar, tunanin shi ba zai tashi ba, sai ya mata kyautar gida. Ita kuma na ji sai ta sayar da gidan, ta tafi garinsu ta sai wani. Ta san kan duniya kenan. Ta san za a ƙwace gidan nan, shi sa sai ta sayar ta je ta sai wani. To bayan da ya rasu ana bincike, sai aka ce a ina wancan gidan kaza kaza, sai aka je ai gidan an salwantar da shi. To yaya? Na farko dai bai halatta ba abin da yi. Eh, bai halatta ba, domin yana da wasu, kamar wancan tambayar Nu'man dan Bashir, kana da wasu ƴaƴan, to a nan sai a ce kana da wasu matan, eh, kana son su yi maka biyayya. To ku yi adalci tsakanin matanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake zalunci tsakanin matan shi ranar kiyama zai tashi tsagin shi ɗaya a shanye. Daga nan kowa zai gane cewa wannan baya daidaitawa tsakanin matan shi. Kuma matsala ce duk yayin da mutum ya tashi ranar kiyama ya gan shi da wata naƙasa, deformity, to ta ɓaci masa. Ya ga yana tafiya yana shagida, ko kuma yana shi gurgu ne ko makaho ne baya gani, ko yana tafiya yana birgima, ya san akwai problem kawai. To don gudun matsala irin wannan, da sai ya kira matan duka, sai ya ce to wannan ciwon da yake ciki yana ganin ba zai tashi ba, saboda hakan nan wance na baki kaza, wance na baki kaza, wannan kyauta ce daga gare ni, in na mutu kuma a raba muku gado, wance na kowace ya mata irin wannan alkhairi. Ko kuma ya ce ku bari kawai in na mutu a raba muku gado. Ita kuma sai ta ɗauki ƙaddara, haka Allah ya so. Allah tabaraka ta'ala shi ke baiwa wanda ya so maza, shi ke baiwa wanda ya so mata, shi ke baiwa wanda ya so maza da mata. An gane ko? Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan Allah haka ya ga dama, yana sa wasu ba za su taɓa haihuwa ba. So ba laifin kishiyoyinta ba ne, ba kuma laifin mijinta ba ne, haka Allah ya ƙaddara mata. To ta ɗauki ƙaddarar Allah, ya nuna tana da imani kenan. Saboda haka nan ba sai an bata komi ba. Idan aka bata a ɓoye aka gano cewar mijinsu ya fifita kishiyarsu a kansu, ƙa'ida ita ce kawai sai a ƙwato wannan dukiyar. In mata sai da gidan shikenan, ina wanda kika saya gashi na a garinmu, to a sayar da shi sai a dawo da shi. Ko kuma a ce a bashi, in aka tashi kason gado sai kasonta wannan gidan sai ya fada a ciki. Ba a karɓa ba dai, abin kuma ya tauye adadin abin da za ta samu. Idan misali za ta samu miliyan 50, to shi kuma gidan a yanzu value ɗin shi, PV za a yi, present value, value ɗinsa a yanzu ya kai miliyan 15. A cikin miliyan 50 sai a bata miliyan 35, a ce ki riƙe gidan ga 35 miliyan, wannan 15 ɗin an maida cikin gado. An fahimci wannan? Sai a kasa gado. Haka ya kamata a yi. Kar a bar wanda ya zalunci ya tafi kabari da zaluncinsa, a gyara.
In an gyara, an taimake shi. Allah sa mu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.